Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallim salatan wa tasliman yaliqani bi maqami amiril anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake bamu dama da zarafi na kasancewa a wannan bigire mai tarin albarka a wannan tasha tamu ta ainihin Africa TV 3. Kamar yadda muka sani, a wannan fili namu na Mugudu Tare Mu Tsira Tare, shiri ne da ke ɗauko ɗaya daga cikin ababe da ka iya gadarwa da ɗan adam fishin Allah subhanahu wa ta'ala, wadda muka tattauna a kan shi ba don komai ba sai don mu san wannan zunubi, mu san cewa kuma zunubi ne da ka iya gadar mana da fushin Allah subhanahu wa ta'ala, don mu guje shi kar mu fada cikin shi. Ka'idar sanin sharri ba don ka aikata sa ba, ka san sharri don ka san yadda za ka guji wannan sharri. To a yau ma insha Allah muna tafi da wani abu da yake shafi mata, wanda shi ma yakan iya gadar musu da fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Menene wannan abu? Kafin mu kai ga wannan abu, mu sani cewa dama su mata, kamar yadda muka sani a ɗabi'ance, Allah ya halicce su ne da son yin ƙawa da son yin ado. To amma shi ƙa'ida na addinin musulunci bai hana mace ta yi ado ba, amma kuma akwai gurare da ya hana ta yin adon da zai sa ainihin ta shiga cikin hurumin Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da za mu tattauna a kan shi na daga cikin ado da suka ka iya jawo wa mace fushin Allah subhanahu wa ta'ala shine mace da take yin ado ta sa turare mai jan hankali, sannan kuma ta fita tana yawo da shi, ana jin wannan ƙanshin turaren yana tashi. To in dai ta yi haka, to lallai ta saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, ta saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har kullum mace ana so ta zanto mai kamewa, ba ta zanto fitinanniya mai fitinar mutane da take da ke anguwansu ba. Ya zanto in ta fita yani tana kamewa, ba a maganta ba, balle kuma har a yi tunanin a kalli adon da ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani dangane da hani ga mata da su fita da turare da ka iya jin hankalin mazaje ko kuma ka iya jan hankalin duk wanda ya ji ƙanshin wannan turare. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisin da Imamun Nasa'i da Ibn Khuzaima da Al-Hakim suka rawaito, yake cewa ayyuma imra'atin ista'tarat famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zaniyatun wa kullu ainin zaniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk matar da ta fita, kafin ta fita ta sa turare, ta yi ado, sannan kuma ta saka turare, famarrat ala qaumin, ta wuce a gaban mutane, wannan mutanen gaba ɗayansu suka ji ƙanshin wannan turaren, to ita wannan matar ta sani fahiya zaniyatun, ita mazinaciya ce. Sannan kuma duk idan da ya ɗaga kai ya kalle ta, shi ma ya shiga ciki. Ma'ana ko ba komai waɗanda suka kalle ta, waye ya ja aka kalle shi? Ita matar ita ta ja. Kenan duk wanda ya yi nuni kuma izuwa kan abin da yake maras kyau ne, to yana da zunubin wanda ya aikata wannan abun. Kenan matan da ta yi haka, duk wanda ya kalle ta ya yi zunubi. To yana a wannan zunubin da ya ita tana da kumusho, domin ita ce ta sa shi ya yi wannan zunubin, bayan kuma ita zunubin nata na fita a ainihin da wannan ado ko kuma wannan turare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake faɗa a cikin hadisin da Ibn Majah ya rawaito, yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam na zaune a cikin masallaci, sai ga wata mata ta shigo cikin masallaci, sai ƙanshin turare da ta saka sai aka ji shi a cikin masallacin, kuma tana tafiya cikin ƙawa cikin ado. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, in hau nisa'akum an libsi zinati wat tabakhtur fil masjid, ku hana matayanku ainihin sa turare da kuma sa ado, yin ado a lokacin da za su zo masallaci. Fa inna bani Isra'ila lam yul'anu, ku sanin cewa banu Isra'ila ba a la'ance su ba face hatta labisa nisa'uhum zina wa tabakhtarna fi Almasjid. Yace ba a la'anci Banu Isra'ila ba sai lokacin da matansu suka fara shiga cikin guraren ibadarsu da ado da kuma ainihin turare. To mace ta riƙa yin irin wannan al'ada ce ta Yahudawa, wanda kuma a wannan sanadiyar Allah subhanahu wata'ala ya la'ance su. Kar ku manta hadis, akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fitina ta farko da ta faru a cikin Bani Isra'ila ta kasance a cikin mata ne. To ku haɗa wancan hadisin da wannan hadisin. Saboda haka yan uwa a musulunci mata, ki kiyaye abin da Allah subhanahu wata'ala zai iya la'antar ki da shi, zai iya koran ki daga rahamarsa, zai iya gadar miki da fadawa gidan wuta. Allah subhanahu wata'ala ya kiyashe mu, ya ba mu ikon karewa. Za mu tsaya a nan gurin insha Allah, ku tare mu a shirin mu na gaba don jin sabon shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.